Aqidar mu Ahlus sunna, ba a yadda ka nuna mutum duk kafircinsa in dai ba nasi ne ya faɗa ba, duk batansa ka nuna shi ka ce wannan dan wuta ne, ka nuna shi ka ce wane Allah ya tsine masa, wannan ba aqidar mu ba ne. Fir'auna ma abin da yasa ku ji ana tsine masa, Allah ya tsine masa. Abu Lahab Allah ya tsine masa, shi yasa ake tsine masa. Da sauran waɗanda aka ayyana su aka tsine musu, amma banda su kar ka tsine wa kowa. Balle musulmi da baka san me yayi wa Allah ba, wata an jima da gafarta masa. Yanzu kai ne kake ganin abin da yake ba daidai ba, ka je ka shiga tsakanin waliyin Allah da Allah, ka shiga tsakanin su, kana ga zaka wanye lafiya? Mu so junanmu, mu wanke zukatanmu, mu yi wa junanmu nufin alkhairi. Zan cika da kalma ta ƙarshe ƙwaya ɗaya mai muhimmanci. Tunda nake wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai, duk fajircin fajiri, duk barnan mai barna, idan baya cin mutuncin mutane, Allah zai bashi cikawa ta gari. Duk barnan mai barna, duk fajircin fajiri, yana zunubai kala kala, amma fa ba za ka ji ya ci mutuncin wani ba, ba za ka ji ya zagi wani ba. In an zagi wani karewa yake, baya yadda da bakinsa ake cin mutuncin wani. Wallahi ka saurari mutuwansa, wallahi sai kaga mutuwa ne ta yan aljanna. Na biyunsa, duk sallar mutum, duk tsayuwansa a mimbari ko jan sallah ko kai ko aka ba yake kwana, wallahi billahi in juninsa shine ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, wallahi ku saurari mutuwansa. Duk ibadarsa fa, in dai zagin mutane ne, wallahi ka saurari ran da zai mutu. Imam Ahmad duk cin mutuncinsa da aka yi, bai fito ya ci mutuncin wanda suka ci mutuncinsa ba, sai dai ya kare nasa kaɗai. Da aka addabe shi aka yawa, ya ce a akwai haƙuri, liqa'una yawmul janaiz, za mu haɗu a ranar jana'iza, a bari mu mutu. Astaghfirullah. Wannan su ne waliyan Allah. Sai aka ce aka bibiyi duk makiya Imam Ahmad da suke cin mutuncinsa, duk aka bibiye su, sai aka samu sun mutu, ba a san ma sun mutu ba. Amma ranar mutuwan Imam Ahmad sai da aka rasa inda za a sa su tsinke saboda cikan mutane, saboda bai shiga haƙƙin mutane ba, bai ci mutuncin mutane ba, bai zagi mutane ba. Yanzu a masallaci za a zauna, za a iya zauna a masallaci, temple ce ta gulma. A gaba karatun Qur'ani waje ne na cin mutunci. Ina za mu shiga? Mu ne da zato a zukatanmu, mu ne da zato wa Allah, mu ne da zato wa shugabanninmu, uwa uba mu ne zato wa malamanmu da suke karantar da mu. Wannan wace irin al'umma ce? Za mu gama da ita, za mu gama da duniya lafiya? Allah zai bar mu ita zama lafiya? Kullun jarrabawa. An gama da Boko Haram, ba a kammala da ita ba, bandit ya fito, banditry ɗin nan suka fito, ba a gama da su ba, aka shiga wani, ba a gama da su ba, an shiga wani, tsadan kaya, ba a gama da su ba, yanzu an shiga na subsidy, ba a gama da su ba, za a shiga na waye. Duk tsiyar mu ne take haifarwa. Kasashen da suka ci gaba har biredi akwai subsidy, har biredi. Amma mun haɗa kai mun kashe kasan, tare da mu aka kashe kasan, saboda munan zaton mu, saboda zuciyar mu mara kyau, ba ma wanke ta. Yanzu ga wata masifa da ta shigo, shine na haɗa kanmu mu musulman mu yi faɗa tsakanin mu. Da safen nan na kira Professor Makari, Allah ya ƙara masa daraja. Nace Professor, dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. A ɓangaren ku dole a samu wani zaman da za a ke haɗuwa. Professor ya yi min maganganu da nace na ga wani clip naka da ka zo waɗanda suke taɓa Ahlus sunna kai musu tatas, kace kuma ba ma tare da wannan. Ya dace kowa kuma ya fito ya yi wa mutane tatas a lokacin da aka taɓa aƙidar mu, kace wannan ba aƙidar mu ne zaka zagi wani, ba aƙidar mu ne za a ci mutum mutunci. Professor ya ce wannan fa tunatarwa ce babba da ya dace mu yi ta tunatar da junan mu akan irin wayannan abubuwa din. Dan me za mu bari denominations na Kiristoci ya ninka na musulmai sau 20 ko 30, amma kana jin wannan abun a cikin su? Kana jin ɗariƙar Kiristoci na can ta kashe wannan Kiristan? Kana jin kaza ta kashe kaza? Kana jin wannan? Amma me sai a cikin mu? Me yasa sai a cikin mu? Har a cikin Ahlus sunnan karan kansu, a ƴan ɗariƙan su ma cikin su karan kansu wani ba zai zauna da wani a rumfarsa ba. Ba kun ga gari ba? Dole mu tsaya mu gyara. Dole mu taimaki waɗanda muke isar musu da saƙonni. Dole mu daina gwada kan bayin Allah nan, mutu suna jiran mu mu gaya musu abu mai amfani, mun zo muna gwada kansu. Mutum ya hau minbari yayi sati, yayi wata yana yin wa'azi, yana karanta minbari, ka rasa me yake so ya gaya wa mutane. Ina usulul salasa da ya sauke? Ina qawaidul arba da ya sauke gaban ɗalibansa? Ina hisnul muslim da ya sauke? Ina kitabut tauhid da ya sauke? Ina arba'un nawawiya da ya sauke? Yace yanzu ɗaliban masallaci na sun sauke littafi kaza, sun sauke littafi kaza. Ba su sauke ba, amma duk ashar sun iya. Babu irin ashar ɗin da ba su iya ba. Wace irin ƙasa muke da ita?
Ba za a samar da regulatory body na wannan da'awar ba? NEPA tana da regulatory body, man fetur yana da regulatory body, komai yana da regulatory body. Sai me? Sai religious matters, ita ce ba ta da abin da ke regulating ɗinta. Wani shugaba da yana contesting, cikin babban ajandansa ya ce akan addinai a Najeriya dole sai na haifar da regulatory body. Mutanen Adamawa suna da Supreme Council wanda ya haɗa malamai musulmai a wajen, wanda ana ganin wani yayi wani abu za a kira shi wannan body din a masa faɗa, ba za a bar shi ba. Duk ƙasa me yasa ba za mu samar da abu guda ɗaya ba, wanda duk wani a yi ka'idodi, kana tsallake wannan ka'idan za a ƙwace? Akwai yellow card. Malam wane, daga yau kayi kaza ka tsallake, ga yellow card. A nuna wa duniya mun ba shi yellow card saboda ya saba ka'ida ta da'awa. Ana nan har a zo lokacin da za a ce ga red card, ba za ka sake hawa mimbari ba. A Saudiya ka isa kai haka? A Egypt ka isa kai haka? Allah ya ji kan Ahmadu Haruna, Allah ya ji kan Hajiya Hauwa, Allah ya ji kan ƴaƴa family da suka yi ta gina gidan masallaci. In a Saudiya ne ko a Egypt kana gina masallacin nan, ina takaddun, ina komai? Je ka yi surrender ɗinsu gaba ɗaya gwamnati. Ba kai za ka ɗau liman ba, turo maka limami za su yi, saboda in kai ka ɗauka akwai matsala, akwai kaza, akwai kaza. Sai ake controlling masallacin. Haka ake ta ba mu abubuwan mu kara zube. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya mana rahama, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya shiryar da mu shiriya ta addini, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yan mu. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, wa nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda aka sanar, wannan masallacin suna baran fatun layya. Kamar yadda aka sanar, ba su karɓa suna nan ko? Na'am, masu karɓa suna nan. Sannan wancan fili da ake gani na bayan masallaci, an samu wani bawan Allah da ya shigo, alhamdulillah, ina ga an biya ko? To, an biya shi, muna masa addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Me na ce ne? Yau sannan inverter masallacin yana nan, bawan Allah da ya sa mana shekara 3 baya, Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu baturan sun samu matsala, shi ma ƙofar sayan baturan inverter na wannan masallacin Ummina Hawwa'u, ƙofar tana nan tana buɗe ga duk wanda zai ba da gudunmawa. Allah Ubangiji ya kowa albarka. Assalamu alaikum warahmatullah.